لدينا ففاقت كل معجزة من النبيين إذ جاءت ولم تدمي. صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. فما تبقين من شبه لذي شقاق وما تبقين من حكم.
مولاي
صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير
الخلق كلهم.
ما هربت قد إلا قاد من هرب عاد الأعادي إليها ملكي السلم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا
بك خير الخلق كل. رد بلاغتها دعوى معارضها رد الغيور يد الجاني عن الهرم. صل وسلم دائما أبدا بك خير.
على
لا معان كموج البار في مدد وفوق جوهره في الحسن والقيم.
مولاي صل وسلم دائما
أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
فلا تعد ولا
توسى عجائبها ولا تسام على الإكسار بالسأم.
مولاي صل وسلم
دائما أبدا على حبيبك خير.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون
وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
دامت لدينا
Ta tabbata a hannunmu.
ففاقت كل معجزة.
Kulla mu'ujizatin, kowace mu'ujiza faqat alqur'ani ta kere ta, ta shiga gabanta in dai mu'ujiza ce.
من النبيين.
Ta annabawa, har ma ta mai gidan shine shugaban duk wata mu'ujiza da annabi ya zo da ita.
إذ جاءت.
Lokacin da ta zo ita alƙur'anin sai da ta kere kowace mu'ujiza ta annabawa.
ولن تدمي.
Eh, wato kuma ba za ta ƙare ba.
نعم. محكمات.
Wato tana ɗauke da hikimomi da ilimai da ban mamakai.
فما تبقينا من شبه.
Duk wani abu na rikici da wani abu da yake a ɓoye ko wani babban niya ba ta bar shi ba sai da ta fito da shi.
لذي شقاق.
Ga duk wanda zai iya musu alƙur'ani ya zo da wata shubuha sai da alƙur'ani ya tona masa asiri ya fito da shi.
وما تبقينا من حكم.
Da kuma duk abin da mutane suke nema na kowane irin hukunci alƙur'ani ya zo da shi. Ya ishe ka abin mamaki, yau shekara 1400 kullum science ɗin ƙur'ani fita yi kullum, duk century sai an gano wani abu da 'yan baya ba su gano ba. A wannan malamin Sheikh Ahmad Deedat, na ga wani rubutunsa da ya yi, Quranic and the Modern Science. Quranic and the Modern Science. Ya yi magana akan cewa net da aka samu na wannan sararin samaniya, ya ce ƙur'ani sama da shekara 1400 ya yi zancen. Ya ce ai abinda Allah yake nufi da wazariyati zarwa wal hamilati wiqra fal jariyati yusra fal muqassimati amra inna ma tu'aduna la sadiq wa in sai ce wa fis sama, har inda ce wa fis sama'i rizqukum. Wato rizqukum duk malaman tafsir sai su ce ai ruwan sama ake nufi. Amma da modern science yazo sai aka gano cewa technology na arzikin kowace ƙasa a sama yake. Shi za Allah ya ce wa fis sama'i rizqukum. Duk ƙasar da kimiyyar ta gagari kimiyyar sama, to za ta zama ɗaya daga cikin ƙasashen duniya masu faɗa aji. Dan yanzu har rufe sararin samaniyar aiki. Kuma duk ƙasar da ta mallaki ilimi a sararin samaniya to ta girmi a shakule mata hanci. To ya ce Ƙur'ani yayi wannan zancen tintini. Sannan akwai wani rubutu da na gani na Dr. Zugulul a Misra. A shi ma ya kawo irin science ɗin da Allah ya ajiye a cikin Alƙur'ani, musamman na abin da ya shafi kimiyya wanda Ƙur'ani duka ya zo da shi. Sunan littafin ina ji ko a wannan Ilmail Jibal fil Qur'anil Karim, wato geography na ilimin rocks, duwatsu da Allah ya ajiye shi a Bayan ƙasa amma a cikin Alƙur'ani.
Ma hurribat qattu.
Ai a adala a adi shine fa'ilin ko?
Na'am.
Babu wani magaucin magauta huribat ko da zai yaƙi Alƙur'ani
Na'am. Qattu.
Da tun
illa Adamin harabin.
illa ada. Sai ya koma daga wannan ƙoƙarin yaƙi Ƙur'ani.
Shi Huribat ɗin nan mace ce take yaƙin ko?
A'a, ai ita Eh,
Ma huribat. Na ji an ce fa'ilin gashi can.
Eh, shi alaga ta malam, kana nufin ka ce ma huri ba shine fa'ilin?
A'a, da kace
A adal a adi.
A adal a adi.
Shine fa'ili.
Shine.
Yawwa.
Abinda nake nufi, wannan ta'in ba ta'ut tanis ba ce ba, ta'ul fi'ili ce. Saboda ta'i a larabci ita ma tana da kashe-kashe da yawa. Wannan ta'ul fi'ili ce. Ya ayu raful fi'ili bitta, haka yake alaga ta malam. Ana gano fi'ili da zuwan ta'i. Wannan huribat ɗin nan fi'ili ne. Wato ba wanda zai taho a matsayin yaƙar Ƙur'ani ko wani magauci da zai taso akan ya yaƙi Ƙur'ani sai an mi da shi. Ban sani ba ko da ƙarin bayani.
Wato ila mulkiyar salami.
Sai ya dawo yana mai jan abin jawuwa da sallamawa.
Ilaiha.
Ilaiha, zuwa ga Ƙur'ani. Da haka wannan ta'ul fi'ili ce. Raddar balagatu ha.
Wato balagar Ƙur'ani ta juyar da da'awa mu'aridaha. Wato da'awan nan ta duk wanda ya zo ya bujuro wa Ƙur'ani zai ƙalubalance shi.
Raddal guyuri.
Saboda kaga shi Ƙur'ani, kaga an yi Musailamatul Kazzabi hawala kaunahu sharikan lahu fil amri Mahadata mashduki.
In ji shehu ba. Haka yake.
Kaga ai akwai surori da suke sauka, shi ma sai ya ce an saukar masa da surori. Kamar ya ce alfil wa ma adraka malfil lawi
Lailan zawilan tawil.
To kaga duka wannan daga ƙarshe sai Larabawan suka ce to ai wannan du abin da kai ai kunyata mu kai, dan babu balaga, babu haɗuwa a zancenka. Kaga ai haka ta faru ga ɗaya daga cikin manyan malaman Arabiya, Ibn Qani'in ne, lokacin da ya wuce da ya tambaya ya ce wai Ƙur'anin nan yi zifi nawa ne? Aka ce ai 60 ne. Ya ce to me zai hana a ciki ya zama 100? Sai je ya rubuta 40. To wata ram ya zo gifta ya wuce wani yaro a makaranta yana karatun Ƙur'ani, ya ji ya ce wakila ya ardubula ima aki wa ya sama wuqla'i wa ghidha al-ma wa qudiya al-amru wastawat ala al-judi wa qila budan lil qaumi zalimin.
wa ya sama wastawat
Sai ce a'a, kai yaro, wannan shi ma Ƙur'anin ne? Ya ce eh. Sai ce ashhadu anna hadha la yu'arad.
Allah.
Kai wannan ai ba wanda ya isa ya bijirereniya da shi. Kawai sai ya wanke abin da ya rubuto ya turo ta rariya, ba wanda ya sani.
La ilaha illallah.
Saboda ita balaga Ƙur'ani ai ba za ta
Kamar yadda aka ce mai safotar tabasir ya ce nan ma a lokacin khilafa Abbasiya aka samu wani wanda ya yi Kiristanci, ya yi Yahudanci, kuma ya shigo Musulunci. Ya ce yana so ya gane wanne ne addinin gaske. To kaga an ce ya ɗauko littafan Kiristoci ya yi ƙare-ƙare, ya yi edition, ya tura, kuma ba su gane ba. Ya fitar da sura, ya fitar da aya, ya fitar da isnadi daga Yohana, daga Butrus, da waye da waye da waye, ya inganta, ya tabbatar, an tura a Bible an shigar, kuma ana addini da shi. Ya ɗauko littafan Yahudawa ya shigar da abubuwa da hanyoyinsu duka ya shigar. To sai ya ce bari ya ɗauko Ƙur'ani shi ma yi wannan kwance-kwancen, yi wannan ɗaure-ɗauren. Shi ne da ya ɗauko ya shigar ya shigar, sai ya fito gaban khalifa ya ce ya yi wa Musulunci wani babban aiki. Aka ce me yayi? Ya ce ai ya yi edition na Ƙur'ani, ya ɗan ƙaƙƙara wasu abubuwa ɗan. Sai khalifa ya ce ku kama shi. Aka riƙe shi, aka ce me yasa kai wannan? Ya ce ai shi yana so ne ya bambanci wanne ne addinin gaske, wanne ne na ƙarya. Sai aka kirawo wani yaro ɗan shekara 10, aka ce wannan yaron kaga ya haddace wannan littafin da kace zaka edition ɗinsa, muna da yara iri irinsa sun fi 50, akwai su kuma a ƙalimin duniya. Yanzu wannan nakan da kai ya za ya samu karɓa? Nan dai ya yadda cewa Tabbas Alqur'ani ba zai iya karɓa ba, kuma ya tabbatar da musuluncin, kuma ya dawwama a musulunci. Qur'ani ne ya riƙe shi.
Mama Salisu, ina ta tambaya. Bari ai mun afuwa. Ma huribat, inda gyara sai ai mun, ni ina ga kamar lam yusamma fa'ilahu. Haka ne ko ku a'a?
Haka ne.
Yawwa. Ni a gani na ba wanda ita taɓa kawo mata hari.
Fa'ilin mahzufi ne?
Ma huribat.
Na'am. Mahzufi
Haka ne ko ba haka? Yawwa.
Fa'ilin mahzufi ne.
Yawwa. Haka ne ko kuwa?
Zai ɗauka.
Haka na'ibul fa'il yayi.
Zai ɗauka gaskiya.
To a ƙarasa, a ƙarasa.
An yi hazafin sa.
Mahur illa adamin harabin. Shi fa lam yusamma fa'iluhu. Ni a gani na fa.
Na'am.
Sannan shi wancan a adal A adal a adi ɗin daban yake.
Ka san Alburda tana da wannan mu'jizar da. To.
Shine A adal adi ilaiha mulkiyar salamu shi.
Sabuwar magana.
Shi ma wani karatun ne daban.
Magana ce daban.
Na'am.
Gaskiya ne.
Shi ma ya hau.
Shi yasa nake ta tunani, yawwa.
Alaga ta mala ya hau. Kuma ka san Alburda damun a Misira har yanzu suna mata wannan munazara, kowa da yanda zai kalli li'irabin ta ba.
Shine abin yake ce min hauhawa, amma ga babban algana.
Ga na hawi An hawin siwo.
Ai, haka ne.
Ga babban malami.
Alaga ta
Gaskiya ya fita mun ƙaru.
Na'am.
Can kuma akwai wani bature shi ma ɗan Faransa, a yi Maurice Bucaille.
Morris.
Eh,
Bukari.
Bukhari.
Bucaille.
Bukhari.
Kale.
Wanda ya rubuta The Quran, Bible and Science.
Quran, Bible.
Quran, Bible and Science.
Na'am.
Shi ma ya ta bin littattafan Kirist, asali shi pagan ne.
Pagan ne, eh.
Sai da Kiristanci.
Na'am.
Ya yi ta research a kai, yana neman wasu amsoshi ne a kan ilimin science, ya rasa su. To yana shiga musulunci kuma ya rinka bi yana samu, eh.
Ya ga ansoshinsu. Qur'ani tuni ya bada ansa.
Dalilin da ya sa ya musulunci.
Irinsu suna da yawa.
Shi ne ya rubuta littafin. An fassara shi ya kai yare 40.
Subhanallah.
Duk manyan yaran duniya sai da The Quran, Bible and Science.
Da Quran ko? And the Bible and Science.
The Quran, Bible and Science.
Allah ya saka da alheri. Fama tu'addu.
Raddal guyu.
Na'am.
Balagarta ta juyar da da'awan nan ta mai mu'araba, mai bujirereniya da Ƙur'ani.
Da'awa mu'ariduha. Raddal guyuri.
Wannan gurin na kasa tuno ma'anarsa gaskiya.
Yau.
Na.
Raddal guyuri, sai wani ya fassara.
Wato irin juyewar nan ta mai gira.
Na'am. Min giratin.
Guyur jam'u giratin.
Na'am.
Ma'abocin gira. Yanda zai zo da wani kishi na yabba mahassadi ya zo da wannan ya faɗo.
Mahassadi.
Qur'ani sai ya yi ƙoƙarin ya tarwatsa shi.
Yadda
Saboda ko gyara ya ce zai yi, ba zai iya ba.
Na'am.
Yadda jani anil hurai.
Irin ɓarnan nan ta mai afkawa laifi ga wanda yake na haramci, kamar misali wanda zai je afkawa wani abu da yake na an kiyaye shi, ya je ya afka masa, Allah sai ya tona masa asiri.
Kayi. Ban sani ba.
Sannan kaga wannan raddal guri ya daljani
Shine kaga ma nan yace ka imra'atun.
Damun haka nake nufi, ka imra'atin.
Ukutau.
Wa uktahu, mutumin da zai je afkawa zai je afkawa wacce take ba halalinsa ba, kaga ya keta mata.
Gairahuma.
Wato irin yadda mai kishi yake juyar da wanda ya zo ya masa barna ga huruminsa.
Aljani ba. Da iyalinsa ba.
Yawwa.
Haka ne.
Kaga wani an ce sai ya cire takobi ya sare kai kawai.
Gaskiya ne.
Na'am.
Iyalinka.
Na'am. Laha ma'anin Ƙur'ani.
Na'am.
Ayoyin Ƙur'ani suna da ma'anoni kamaujil bahari. Wane kumfan nan ta kogi.
Nan sai mu ce Sai mu ce wane tomar kogi.
Fi madadin a wajen ƙaruwa. Wane tomar kogi. Allah ya saka da alheri.
Alaga ta mala.
Ka san wata ran na Aisha ta taso, Allah yadda da ita.
Toma shine. Na'am.
Ta zo gurin Abdullahi dan Abbas ta ce, Abdullahi dan Abbas, kumfa Ƙur'ani ce ta taso min. Sai ta ce faɗin Allah wazan nuni idh dhahaba mughadiban fazanna.
Na'am.
Allah
Ta ce to a ce annabin Allah ya iya zannu cewa Allah na ƙadira alaihi.
Mutashabihi.
Na'am.
Sai Abdullahi ɗan Abbasu, ko shi ya je gunta ko ita ce ta zo gunsa, sai yake cewa ko ta ce alaktilafin ruwayat, sai ta ce ai, ko ya ce ai zannu lanna ƙadira alaihi, ai ba minal ƙudrati ba ne, minal ƙadari ne.
Na'am.
Kaga idan baka fassara kai tsaye yana da gaskin aikin ashafa ai.
Na'am. Ya mutashabihai ba.
Eh, fazanna allan na kadira, yanzu a ce annabin Allah Ya zaci Allah ba shi da iko.
Na Aikin- A ba wannan ba. Ba wannan kamar da ya ce wala qad hammad bihi Muhammad biha.
Ba haka ba ne. Eh. To ka gani?
Shi sa ai shi sawi ya ce al'akazu bi zawahiril kitabi wa sunna yu'addi
Ila dalali ba.
Ila dalali.
Haka yake.
Saboda wato minhu ayatun muhkamatun ko fihi ayatun muhkamatun hunna umul kitab wa ukharu
Mutashabihat. To shine yake cewa wannan fazanna allan na qadira alaihi minal qudrati, ba minal qudrati ba ne, minal qadari. Ai fazanna allan nudayyika alaihi.
Inji Ibn Abbas.
Eh, ya ce ai fazanna ɗin nan shi Annabi Yunus ya zaci ba za mu, ko ya tabbatar ba za mu kuntata masa ba, ba za
Ba yana nufin ba za a ɗau mataki kenan.
Ba za mu ba na iko ba ne, na kuntata ne.
To.
Sai kafa hujja da faɗin Allah, liyun fik zu sa'atin min sa'ati wa man qudira. Kaga wanda aka takaita masa Arzikinsa.
Ibrul umma.
Allahu yabsitu rizqa liman yasha'u wa yaqdir.
To shine ma'ana Allah na kadira.
Allah na qadira alai.
Fa zanna Allahu allan yudiqa alaihi.
Fa zanna anna Allah dai.
Fa zanna.
Zanna anna Allah
Lan yadiqa alaihi.
Lan yudiqa Alaihi Bisababi tarkihi liqaumi.
alaihi. Eh.
Yawwa.
Ne.
Haza.
To wannan yana cikin kumfaffaki na Qur'ani.
Na'am. Wala tusa ajaibuha.
Ba a iya ƙidanye wato abubuwa na mamakai.
Wala tu na'am.
Ai ba wa fauqa jauhar.
Okay, wa fawqa
Laha ma'anin.
Ma'anin kamar bahari fi madadin.
Kamar
Ba a gama ba fa.
To kuma har yau Haka ne burbushin nan na gwalagwalan da ake samu a shi baharu, shi sa jauharihi din na baharu ne.
Wa fawqa jawharihi fil husni. Wa fawqa jawharihi
Fil husni A cikin kyau, wal qiyami da daidaituwa.
Wal qiyam.
To in ka ga ayoyin Qur'ani, wane lu'ulu'un da Allah yake fitar da su a wajen ƙayi. Shi yasa misali idan ka ɗauki Ƙur'ani shi kaɗai ne za ka samu zancen da ake iya biya shi ta gaba ta baya.
Gaskiya ne.
Kamar ayar da Allah yake cewa wa rabbaka fakabbir. To in ka biyo shi ta baya zai biyu, in ka biyo shi ta gaba zai biyu.
Amma shehin mu Shehu Hariri yayi koyi da Alƙur'ani.
Eh, duk da haka ba a haɗa wani abu da Ƙur'ani.
Koyi yayi. Eh, ba haɗa ne ba ni ba.
Imamul na fahimta.
Ni babu haɗa ne.
Eh, yayi koyi da Ƙur'ani, yayi zaran gwana.
Yayi wannan ya ɗauko ta bayan ya koma.
Ya shi san da ya zo ba a jahiliya ya zo ba shi.
A bayan musulunci.
Namu ne, namu ne, yana cikin babbar al'umma. Ka a fitan mana da shi.
Ai ta zamanin su da alƙabi ba
Ka a fitan mana da shi.
Fama
tazara.
Tazara ɗan ƙarni
Eh, fa ma tu'addu.
Fama tu'addu.
Ba a iya ƙidanye a ja'ibuha, wato kakabai, ma'ana al'ajaba na Ƙur'ani, wala tusa, ba zai yi ma a ƙidanye a lissafe su ba ko a kiyaye su.
Wala tusamu.
Bisa'ani.
Hakanan ba a iya siffatawa bisa'ami da ƙosawa alal ikisari a yawan karanta Ƙur'ani.
Na'am.
Shine littafin da kullum za ka ɗauka ka karanta, gobe ma ka ɗauka ka karanta, da safe da rana da daddare, amma baka ƙosa ba.
Sabo ne.
Ka sauke ka juya, ka sauke ka juya.
Aka tsaya
To Ƙur'ani ne shi kaɗai Allah ya waƙa.
Ala sayyidina Muhammadin
Fati lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir bil.